Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tunaninta ne ya katse yayin da ta ji Ummi na cewa, "A'a maman yara, ba sai kin je ba, zan je ni kaɗai. Kin ga bai kamata a bar su a cikin wannan halin ba, don daga Yadiko har Dada suna buƙatar lallashi." Mami ta ce, "Ai da kun je ɗin zan kula da su a nan ma." Mama ta ce, "Ke mami, yanzun kika ɗora girki, abin zai yi miki yawa. Ki je kawai Ummi, Allah ya jishe mu alkhairi." Yadiko ta ce, "Ammi kuma ba ta nan, da kun tafi tare." Ummi ta ce, "A'a Yadiko, babu wata matsala, yanzun za mu dawo." To Allah ya sa mu ji alkhairi. Cewar Mami kenan. Ummi ta amsa tare da saurin ficewa daga falon. Farin kuwa tunda ta samu tabbacin sai ta farko zai tafi, sai ta samu damar shantakewa tana shaƙar baccinta hankali kwance. Dama ba sallah za ta yi ba, don haka ta samu damar bacci. Bayan ta lallaɓa ta shiga bathroom ta gyara jikinta, don ta ƙudurta a ranta sai la'asar za ta nuna musu ta farka. Don ta san lokacin babu yanda za a yi a ce za a yi wata tafiya. Duk da ta san a yanzun ma da ƙarfe 2 ta buga ba lallai ne tafiyar ta yiwu ba. Dr. Hashim kuwa duk shigowar da zai yi sai ya ga Farin ba ta farka ba. Sai hakan ya shiga bashi tsoro, don haka bai daddara ba. Ya kuma zubawa Barista Benja bayani, wanda hakan ne ya sa Barista Benja motsawa daga zaman jiran tsammani. Kai tsaye Dr. Hashim ya ga Barista Benja ya fito daga motar. Ya fara takawa cikin natsattsen takunsa. Daga dukkan alamu dai ɗakin da aka kai Farin ya nufa. Binsa da kallon mamaki Dr. Hisham ya yi. I mamaki mana. Ya san cewa Benja mai kula ne mai kuma tausayi ne, amma ba za ka same shi da abin da ya aikata yau ba. Tunda yana da waɗanda suke kular masa da waɗannan ɓangaren da duk wani abu na taimako. To amma wannan na musamman ne, kular ta musamman ce, damuwar ta musamman ce. Jinjina kai ya yi tare da bin bayansa. Da sauri Dr. Hisham ya bi bayan shi tunda ya san ba sanin ɗakin ya yi ba. Tsabar miskilanci ne ya sa ba zai iya tambaya ba. Barista Benja kuwa kai tsaye ya nufi ɗakin da zuciyar shi ke raya mishi a nan wannan fitinanniyar yarinyar take kwance. Shi kansa ya yi mamakin yadda aka yi ya zo ɗakin kai tsaye ba tare da ya samu tabbacin shi ne ɗakin ba. Tana jin alamun taku ta yi saurin dafe kanta tana juyawa a hankali kamar irin wadda take cikin tsananin ciwon nan. Gajiya ta yi da baccin pretending ɗin da take, shi ya sa ta sauya salon nata. Zuba mata ido ya yi bayan ya samu damar shigowa ɗakin, zuciyarsa na ci gaba da bugawa kamar yadda ya saba tun lokacin da ya fara saka Farin a cikin ƙwayar idanunsa. Cikin yanayin wahala ta ɗaga kanta don ganin wanda ya shigo ɗakin. Zaro manyan idanunta ta yi tare da dafe ƙirjinta kamar ba mara lafiya ba a zahiri. Dama wannan kyakkyawan ingarman namijin shi ne kasurgumin kafirin da ake cewa fasto, amma dai gaskiya abin ba kama. Inda take bata taɓa ganin mai kyau da tsari kamar sa ba, ga shi da wani irin kwarjini wanda ya kamata a ce cikakken musulmi ne ke da shi. Haka nan ta ji tana daɗa jin kishin kasancewarsa a cikin addinin da ba na gaskiya ba. Duk da cewa ba gaya mata aka yi ba, amma haka nan ta ji cewa a jikinta shi ne Barista Benja. Yanda ya tsare ta da shu'uman idanunsa ya sa ta ji wani irin sanyi, jikinta ya ɗauki wani irin rawa kamar mai zazzaɓi. Yanzu dama wannan ƙaton mutumin ta zazzaga wa rashin kunya ranar. Wata zuciyar ta ce, "Ai sa'arki ma baya jin Hausa." Tunawa da hakan ya sa ta sauke wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya tare da mai da kanta ta kwantar tana ci gaba da satar kallonsa ta gefen idanunta. Shigowar Dr. Hisham ne ya katse shirin da ɗakin ya yi. Cikin sauri ya ƙaraso gaban gadon da Farin take yana cewa, "Yaya dai Farin, kin farka? Me yake damun ki yanzu? Ba ki ji ciwo a ko'ina ba dai ko?" Ya shiga jero mata tambayoyi a ɗan ruɗe da alamun kulawa. Kanta ta kuma dafewa tana yatsuna fuska, kana ta ce, "Kaina ne yake ɗan ciwo." Ya ce, "Ayya, sannu, zai daina, amma sai kin sha magani. Faɗuwar da kika yi ne ya sa kan naki yake ciwo." Ka ji algungumi kamar wanda aka yi a gabansa ko kuma ya damu da rayuwarta. Farin ta faɗa ƙasa-ƙasa, wanda hakan ya sa Dr. Hisham ya ɗago kansa yana kallon ta. Gabanta ne ya faɗi, take ta shiga kame-kame, ji ta ya ce, "Me kike buƙata kuma yanzu?"
Ajiyar zuciya ta sauke tare da maida idanunta ta rufe ba tare da ta ce komai ba. Barista Benja kuwa ɗan tsaki ya yi tare da yin Barista Benja kuwa ɗan tsaki ya yi tare da yin gyaran murya, yana mai daɗa cusa hannayensa cikin aljihun coat ɗinsa. Sai a lokacin Dr. Hisham ya tuna da shi a ɗakin. Yana shirin yin magana aka turo ƙofar ɗakin, kai tsaye kuma aka shigo. Jin buɗe ɗakin ya sa Farin ta buɗe idanunta sosai, ai kuwa caraf ta sauke su a kan na Ummi da take nufo gadon da take kai. Take idanunta suka cika da ruwan hawaye. Har ga Allah Farin ba ta ƙaunar ganin Ummi a duk inda take. Duk farin cikin da take ciki gushewa yake, haka ba ta da wata sakewa in dai Ummi na waje. Hakan ne ya sa ba ta san sanda hawaye suka fara gudu kan kyakkyawar fuskarta ba. Dafa kanta Ummi ta yi cikin kulawa ta ce, "Farin, garin yaya haka ta faru? Me yasa ba kya kula idan kina tafiya? Shi yasa ba na son tafiyar ki ke kaɗai." Ta faɗa tana goge wa Farin ɗin hawayen da suke ta gudu bisa kyakkyawar fuskarta. Duban Dr. Hisham ta yi cikin neman ƙarin bayani akan matsalar Farin ɗin. Fahimtar haka ya sa Dr. Hisham ya yi gyaran murya tare da yi mata bayanin abin da ke da akwai. Cikin gamsuwa ta gyaɗa kanta tana mai duban sashin da Barista Benja yake tsaye ba mm ba mm kamar wanda aka rutsa da bakin bindiga. Nuni ta wa Dr. Hisham da alamun son sanin ko waye shi. Dr. Hisham ne ya mata bayani har da wanda bata nema ba, wato matsayin Benja a gurinsa da kuma gurin mutane baki ɗaya da irin nasarorin da yake takawa. Dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu da cewa ya isa, ban nemi sanin komai daga gare shi ba. Wannan ba hurumina ba ne, ba kuma abin da ya dame ni ba ne. Ta faɗa cikin yatsine fuska. Sanin halinta ya sa Dr. Hisham ya ja bakinsa ya tsuke. Yanda ta ji idanunsa na yawo a jikinta shi ne ya dakatar da hawayen da take ta yi tun shigowar umman tata. Ɗan tura bakinta ta yi tare da murguɗa shi, tana jin wani sanyi na bin sassan jikinta da dukkan ƙasusuwan jikinta. A hankali ya kawar da idanunsa da kuma zuciyarsa da ke kanta. Ya juya kai tsaye ya bar ɗakin cikin yanayin takunsa na ƙasaita. Wanda hakan ya ja hankalinsu baki ɗaya. Da wani matsiyacin kallo Ummi ta bi faffaɗan bayansa da shi. Tana mai jin wani irin abu mai kama da tsana a kansa, wanda ta kasa gane ta dalilinta. Tunda dai babu wata dangantaka tsakaninsu, amma kuma haka nan take jin haɗuwarsu da juna ba abu ne wanda zai zama alkhairi ba. To meye zai zama matsala a tsakaninsu? Saurin kawar da tunanin ta yi a ranta, ta juya tana mai da kallonta kan Farin. Da sauri Farin ta janye idanunta daga kallon da ta bi Barista Benja da shi kamar yadda Ummi ta, sai dai kallon kowa daban kuma manufarsa daban, wanda kuma dukkaninsu ba su san manufar ba. Cikin tsawa Ummi ta ce, "Tashi mu tafi gida munafuka. Ni ban ma yarda da ke ba, sai mun koma za ki min bayanin inda kika samu wannan kafirin mai zuciyar kafiran." A hankali Farin ta tashi jikinta a sanyaye. Gyara hijabin jikinta ta yi, kana ta zura takalmanta. Dr. Hisham ya daidaita mata su a gabanta, zurawa ta yi ta miƙe tare da bin bayansu. A yanzun dai ta riga ta kawar da wani matsalar, don ta ji a ranta cewa ta yi nasara, wannan tafiyar ta fasu. Ba za kuma a yi ta ba insha Allahu. Suna zuwa kafin su shiga falon Yadikko, Ummi ta yi saurin rungumo ta jikinta. Da sallama suka shiga falon, wanda hakan ya sa dukkan mutanen da ke zaune a falon suka miƙe tare da mai da hankalinsu kan masu shigowa. Hatta da Abbu, Abban ƙasa, daɗin sama ne kawai baya gari. Amma duk sun dawo. Yayyenta kaf sai da suka dawo gida, duk a sanadiyyar kururuwar Yadikko, don duk ta ɗaga wa kowa hankali. Abba ne ma ya dakatar da su, amma da tuni sun bi su asibitin. Anty Batul ce ta yi saurin kama Farin tana duba ko'ina na jikinta. Yadikko ma cikin sauri ta tashi ta kamo su gaba ɗaya tana ci gaba da zuzuta lamarin. Dada kuwa mace mai tsananin yakana da alkunya, duk yadda ta kai da zumuɗin son ganin halin da ɗiyar tata take ciki. Amma haka ta yi haƙuri, sai kallo da take bin su da shi. Tana satar kallon ɗiyar tata. To a nan dai kowa ya samu nutsuwa ganin lafiyar autar Dada ƙalau, kamar ma ba mota ce ta buge ta ba. Nan aka shiga tattalinta tana narkewa kamar wata jaririya. Abin da dama take buƙata kenan. Wannan soyayyar sai dai kuma ta yi mata nisa. Wannan soyayyar sai dai kuma ta yi mata nisa, ga dukkan alamu ma dai ba za ta ƙara samun ɗorarriyar soyayya daga danginta ba. Lokacin da kowa ya dawo gida aka yi zaman cin abinci, yau Farin cike take da farin cikin samun ‘yancin wannan rana.
Don haka sai ta fara tunanin hanyar kwana a ɓangaren Yadikko ba tare da an hana ta ba. Duk da ta san tarin ƙalubalen da hakan zai jawo mata wajen Ummi. Sai da ta fuskanci dare ya fara yi sai ta yi lif ta buge da yin baccin ƙarya. Ai kuwa tashin duniyar nan ta ƙi tashi. Idan an ɗago ta sai ta zame don kar ma a ce wani ya ɗauke ta a cikin yayyenta ya kai ta. Dole dai uwar naƙi haka Ummi ta haƙura, amma ta tanadar wa Farin irin rashin mutuncin da za ta yi mata. Farin ba ta jin magana, kullum kwanan duniya ƙara wa kanta yawan zunubai take a wajenta. Lokacin dai yana nan zuwa da za ta cimma burinta. Ƙwafa ta yi tare da ficewa daga falon. Duk juyin da za ta yi sai ta gan shi cikin idanunta. Haka nan yanayinsa yake ba ta tsoro da kuma tausayi na kasancewarsa kafiri. Ɗan tsaki ta yi tare da kuma janyo fulo ta rungume. Ta yi wannan dabara ne don ta samu bacci, amma wannan mugun ya hana ta. Anya ma kuwa ba maye ba ne? To idan ba haka ba me yasa ya kasa barin zuciyarta? Me yasa ya kasa barin idaniyarta? Me yasa ya kasa barin gangar jikinta wanda duk motsin da za ta yi sai ta ji kaifafan idanuwan shi a kanta? A fili ta ce, kai, irin waɗannan arnan fa ba su maida tsafi a bakin komai ba. Yanzu haka ma shan jinin mutane yake, shi yasa yake son shanye nata jinin. Kuma shi ne dalilin da ya sa ta kasa mantawa da shi. Kuka ta saka tare da duƙunƙune kanta tana jin tsoron kar ya zo ya ɗauke ta. Domin yanzu da ta kuma tunawa abokin Dr. Hisham ne, sai ta kuma tabbatar da cewa shi ɗin matsafi ne, tunda shi kanshi dakta tana zarginsa da shanye jinin Abban tsakiya. Ranar dai baccin Farin kaɗan ne don sosai ta razana da abin da zuciyarta ta saƙa mata a kan Barista Benja. Bakin Fasto Matiyu har kumfa yake saboda tsabar masifa, babu wanda ya sanar da shi abin da Benja ya aikata. Kasancewar duk sai da ya ba su gargaɗi mai zafi a kan hakan. Tafiyar tun da ya san cewa Benja baya so, don haka ya ja musu kunne a kan kar su bari Benja ya kuɓuce wa wannan tafiyar. Barista Benja bai ce komai ba, haka Mr. Matthew bai sa ran zai tanka masa ba. Shi ya sa yana gama faɗansa ya haura sama ya bar Barista Benja a wajen. Barista ba tare da nuna wata damuwa ba ya maida jikinsa da kansa cikin kujerar da yake kai tare da lumshe gajiyayyun idanunsa da suke ba shi haushi. Saboda yadda suka kasa daina hasko masa waccan mara kunyar yarinyar tare da tuna mishi halin da take ciki. Ɗan tsaki ya yi tare da miƙewa cikin sauri-sauri da ‘yar sassarfa ya nufi apartment ɗin shi. Da fargaba Farin ta tashi, duk da cewa sallolin da ta yi cikin dare da karatun da ya zame mata jiki duk bayan sallar asuba sun taimaka mata wajen rage mata damuwa da ƙunci. Ta ɗau alwashin cewa ba za ta bari dukkansu su yi nasara a kanta ba. Ta ɗaura ɗamarar yaƙi da duk wani mai shirin ruguza farin cikinta, hatta da Ummi. Ta ɗauki ɗamarar rage tsoronta, domin ta fahimci da tsoronta take amfani don neman ruguza rayuwarta. Ta san cewa ba za ta iya rabuwa da ɓangaren Ummi ba, shi ma saboda iyayensu da suka yi matuƙar yarda da ita. Babu wanda zai fahimce ta, wataƙil ma su ce don ba ta son zama a wajen Ummi ne shi ya sa za ta yi mata ƙage. Ba wanda zai fahimci abin da take nufi a kan manufarta. Da wannan ƙwarin gwiwar ta kimtsa ta fita don yin sauran al'amuranta na yau da kullum. Ummi kuwa babu irin mugun abin da bata saƙa a kan Farin ba. Tana jin tsanar yarinyar har cikin maƙogwaronta. Abu ɗaya ne zuwa biyu shi yake dakatar da ita akan mummunan ƙudurinta a kan Farin. Ko da ya tashi da safe bai tashi da niyyar zuwa ƙauyukan da za su je jiya ba. Sai ma son sanin halin da fitsararriyar yarinyar take ciki. Babu wani abu a ransa sai tunaninta. Don a ganin shi wannan haƙƙin shi ne tunda ta sanadinsa aka buge ta. Don haka ya zama dole ya kula da lafiyarta. Waya ya ɗaga ya kira Dr. Hisham domin yana da tabbacin ta wajensa kawai zai samu labarin da yake son ji dangane da inda zai samu Farin ɗin. Kira ɗaya kuwa Dr. Hisham ya ɗaga don ya san halin abokin nasa baya kira biyu. Shiru ne ya ratsa ta tsakaninsu, sanin da Dr. Hisham ya yi cewa Benja ba zai taɓa fara masa magana ba. Hakan ne ya sa shi yin gyaran murya tare da cewa, ya aka yi ne sarkin bebaye na duniya? Me kake da buƙata a cikin wannan safiya? Don na tabbata kiran nan yana da matuƙar muhimmanci. Ya ƙarasa maganar da sakin murmushi. Ɗan tsaki Benja ya yi kana cikin fuskar gizago da muryarsa mai cike da nutsuwa ya ce, ya jikinta?
Sarai dakta ya fahimce shi, amma sai ya waske ya ce, wa kenan? Shiru barista ya yi ba tare da ya amsa masa ba, sai jan numfashi da yake a hankali. Dr. Hisham ya yi dariya tare da cewa, tunda ba za ka amsa ni ba, sai an jima. Da ƙyar barista ya ce, I mean accident girl. Dakta ya ce, auho, wai Farin kake nufi? Shiru ya yi masa yana jin zuciyarsa na tafasa a kan tsiyen da Hisham yake masa. Ya kuma kasa sanin dalilin da ya sa ya kasa aje wayar tun farko kamar yadda ya saba idan ya ga zai masa shaƙiyanci da rainin wayo. Yana son katse wayar, amma natacciyar zuciyar shi na daɗa dagewa da son sanin halin da yarinyar ke ciki. Dr. Hisham ne ya katse masa tunani da cewa, ai yarinyar tuni ta samu lafiya, dama ai ba wani babban abu ba ne, kawai 'yar buguwa ce da kuma raki irin na yara. Idan kuma duba ta kake son zuwa ka yi, bari na baka address ɗinsu. Su da ya ba shi address ɗin, sai da ya ba shi address ɗin kana ya ɗora da cewa, idan ka je ka ce. Kit ya ji Benja ya katse wayar ba tare da ya bar shi ya ƙarasa maganarsa ba. Bin wayar ya yi da kallo tare da yin ƙwafa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin. Assalamu.